اتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته وتسنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum ya jama'atal musulmi. Muna ƙara gode ma Allah wanda ya mana arzikin haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta Allah ga baki ɗayanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda take daidai da 4 ga watan 2 shekarar 2022 miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam. Cikin sauƙaƙewa ta Ubangiji da kyautarsa gashi ya haɗa mu a masallacin da ake ambatansa da cewar wato Kitabu wa Sunna a tsakiyar garin Azare, ƙasar Katagum, wacce take jihar Bauchin Najeriya. Wannan gari malam Allah ya sa mai albarka ƙwarai da gaske. Mutumin da yake Azare idan ba yana wajen Azare bai san matsayin da Allah ya ma Azare ba. To Allah ya ɗaukaka darajar wannan garin saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, Allah ya ɗaukaka wannan garin saboda ɓangaren ilimi. Ilimi ya ɗaga wannan gari. Wannan masarauta ta ɗaukaka saboda yadda aka mai da hankali akan fahimtar ilimi na addini da zamani. Sannan kuma Allah ya ma garin albarka ta hanyar kasuwanci. Ina roƙa mana Allah yadda muka zo muka same ku nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna baki ɗaya. Iyayenmu da yawa suna kwance a kabarbura, Allah ka yafe musu. Malamanmu Allah ka yi musu gafara. ‘Ya'yanmu Allah ka shirya su. Matanmu Allah ka yi musu albarka. Shugabanninmu Allah ka ɗora su akan daidai. Damuwar take damun ƙasanmu, Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka kawo mana ƙarshenta. Abin da ya kawo ni wannan gari, na samu gayyata kuma shugaban majalisar malamai Sheikh Muhammad Abdullahi, Allah ya saka masa da alheri, ya kyautata gabansa da bayansa, ya amfana mai zuri'arsa. Ya roƙi da in zo don gabatar da wata walima, kuma na zo, sai Allah ya sa matasa suka ce akwai buƙatar mu haɗu da ku a wannan yammaci kafin lokacin walima ta anjima. To muna kamun kafa da soyayya da muke a ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka ɗauke mana kowace damuwa ta duniya da lahira. Abin da zan faɗa muku a nan nake gaban ku, Allah ya lankwanta min abin da zai taimake mu gabaki ɗaya duniya da lahira. Allah kada ya bar shaiɗan a zuciyata ko a harshena ko a tunanina. Duk abin da nake so in faɗa, Allah idan babu alheri, Allah kaka bari in faɗe shi a nan gurin. Ina addu'a ta musamman da kwamitin wannan masallaci wanda Alhaji Tasiu Iliyasu ke shugabancinsa, kuma babban limaminmu na Kitabu wa Sunna Imam Abdulkarim Tahir, duka mun gaisa da su. Akwai Alhaji Baffa Aliyu Azare wanda yake chairman na admin, duka muna musu fatan alheri. Da Alhaji Musa Bello Kitabu wa Sunna, irin ƙoƙarin da yake na taimakon addini, muna roƙon Allah ya raba shi da asara duniya da lahira. Kuma muna addu'a Allah ya ƙara lafiya ga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Sheikh Salihu Suleiman Ningi. ‘Yan uwa, mu gode ma Allah bisa kyauta da baiwar da ya mana. Wato Imamu Qatada ya ce lokacin da Allah ya halicci mala'iku sai ya ba su hankali zalla. Shi yasa mala'ikun Allah ba sa saba ma Allah, bai ba su sha'awa ba ko ƙwaya ɗaya, domin sha'awa ita ke sa mutum ya nemi gida. Yanzu sha'awa tun da na shigo, saboda ɗan adam akwai sha'awa a cikin halittarmu, tun ban shigo masallacin nan ba malam, wallahi masallacin ke bani sha'awa, yana burge ni. Ina ji ina ma ni ne nake da kuɗin da na gina wannan masallacin, saboda masallacin ya yi kyau. Halitta ce ɗan adam yana buƙatar tufafi, yana buƙatar jinsi na aure. Mace tana son namiji iri kaza, wata ce tana son namiji kamar Malam Usman mai gemu irin nashi, sha'awa ce. Wani na son naman kaji, sha'awa ce. Wani na son mota babba, sha'awa ce. To Allah ya ɗauke mala'iku wannan, shi yasa Allah ya ce ba sa saba mu Ubangiji. Imam Qatada ya ce da Allah ya halicci dabbobi sai ba su sha'awar zalla, babu hankali. Kaga su can an ba mala'iku hankali ne babu sha'awa, su ko dabbobi sai aka ba su sha'awar zalla babu hankali. Shi yasa Allah bai dora musu sallah azhar ba, shi yasa ga Allah bai dora musu azumi ba. Shi yasa ga a ka'idar dabbobi na gida da na daji ba a dora musu hukunci na shari'a. Duk da zaka yawo kaf a wannan masarauta ta Katagum, ba za ka taɓa zagayawa ka samu wata gwamnan secondary school ta awakai ko ta shanu ba, sai dai a kai su asibiti, saboda su asibitin ma ba ka samun likita Dr. Akuya ko Dr. Saniya. Ya ce da Allah ya halicci ɗan adam mutum kenan, sai ya gwama masa ya haɗa mai da hankali da sha'awa. Imamu Qatada ya ce wanda hankalinsa ya fi sha'awarsa yawa mutum ne, amma sai ga yana ɗabi'a irin ta mala'ika, yana jin tsoron haɗuwa da ubangijinsa. Idan ko sha'awar mutum, in ji Imamu Qatada, ta fi hankalinsa yawa, sai ka samu wannan mutumin yana rayuwa irin ta dabbobi, ko da ya yi digiri 20, ko da ya haddace Alƙur'ani, in dai sha'awarsa ta fi hankalinsa yawa, sai ga idan kai magana minti 15 da shi, minti 20 da shi, kamar yadda Ibrahim Taimi ke faɗi, in dai ka zauna da mutum kai magana minti 20 da shi, in yana da hankali za ka gane ya san abin da yake. To sai ka gane cewa wannan mutum ilimi kawai gare shi, amma bai da tunani. Domin Allah shiga barta malam, mutumin da ya shekara 70 ko ya shekara 60, ya shekara 60 yana zina bai daina ba, kasan yana cikin hatsari. Mutumin da ya shekara 70 yana luwaɗi, kada Allah ya jarabe mu da wannan masifa. Mutumin da ya shekara 80 yana zuwa kotu ana rigima fili da shi, kasan akwai damuwa a cikin rayuwarsa. Domin duk abin da ka mallaka, abin da za a baka a girman gonarka kaɗan ne za a yanka maka, kamar a gefen kunya ɗaya ne.
Iya inda za ka ƙara rayuwarka, kunya ɗaya ce gajeruwa za a aje ka. Ko da ka fi kowa yawan filaye da gidaje da kuɗaɗe da dukiya, ba za ta ƙare ba. To kai za ka ƙare ka bata. Shi sa hankali yake kaɗa mutane zuwa ga abin da yake daidai. Rashin hankali yake nuna mutane kaza, don hankali shi ke nuna mutane Allah. Kaga ba a ganin Allah, ba a ganin siffar Allah, amma ana ganin aikin Allah. Kai da ganin aikin Allah ka san wanda Allah ya halitta ba zai iya aikin Allah ba. To hankali ke iya hararo wannan ya nuna maka. Yanzu malam ka duba ɗan adam ya duba ya gani. Idan mutum ya kalli kansa kawai da Allah ya halicce ni ya halicce ka malam. Aski yanzu idan na cire haulata aka kira wanzami ya min aski, akwai wanda zai sa aska ya kwakule duk gashin, aka taba haka zaka ji shi kamar bayan ƙwarya saboda santsi. Inda za a tsaga kan da reza ko da wuka ko da aska, ba za a ga gashi a wurin ba. Jini za a gani da ruwa da tsoka da ƙashi da wani abubuwa masu yauƙi-yauƙi. Duk na'urar da za a sa a duniya wacce bature ko bai Yahudi ya yi ta, ba za a ga abin da ke fitar da gashin ba. Allah ne ya aje gashi a wurin da yake cikin wannan jinin da nama. Idan ne sati guda in na shafa sai ka ji, dan akwai mai yin aski da sati. Ni nakan yi wata sannan in yi aski. Wani sati yake, wani sati biyu yake, wani kwana biyar yake aski. To wurin da Allah ya aje gashin sumar a cikin naman take, a cikin fatar take. Na'urar da abin da Allah ke aiki da shi duk duniya ba wanda ya sai gane inda yake, Allah ne ya aje kayansa. To idan ka rabu da mai fita maka da suma, ka je ka kama wani wanda bai san lokacin yayi askin ƙarshe bane shi ko yana da sauran aski, wallahi bai sani ba, to ka wahala. Haka farce malam, wannan farcen nan da za a cire wannan farcen gabaki ɗayan shi, gabaki ɗaya tsawon farcen nan ba haka yake tahowa ba. Amma yanzu idan na yanke farce yau, rana ita yau sai na nema a yanke min farce domin zai fito ya fi haka. Amma da za a tsaga nan ƙasan babu farcen. Yanzu jibi in Allah ya kai mu gobe da jibi za ga ya fi haka. Amma in ka duba nan babu, amma Allah ne ke jan shi yake aikin, ko da na ƙura ido ba zan gani ba, dan aikin da Allah yake ba mai taimakon sa, dan ba kamfani bane. Idan mutum ya kasa gane wane ne Allah, to ko ka nemi hankalin shi ba za ka same shi ba. Idan bai da hankali yana ganin kamar hikima ko dabara ko dagewa ita ke yin arziki. Ka san akwai mai ganin shi arzikin da ake yi shi ganin sa ne. Sai Allah ya ce da mu innama masalul hayatid duniya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalada bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idza akazat al-ardu zukrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan. Allah ya ce ka allam tagna bil amsi, yace kazalika nufassilu al-ayati. Kabar haka nake buga misali da Allah. Yace ita rayuwar duniya kaf dan a janyo hankalin mai hankali ya komo zuwa gare shi. Yace kamar ruwan sama ne, ai an daɗe da gama damuna yanzu, an yi kaka, yanzu ana bazara, za a zo a yi rani sai damuna ta dawo. Idan ruwan ya sauka, Allah ce faqtal bihi nabatul ard, sai ya haɗu da ƙasa. Idan ya shiga cikin ƙasa sai ya haɗu da irin ƙwayoyin da suke tazuwa. Annabat shine abin da suke fitowa daga cikin ƙasa na abin da mutum zai ci da dabbobi su rayu. Da tufafin mu duk daga ƙasa yake fitowa. Duk wannan tufafin da muke sawa daga ƙasa ne. Mafi yawancin waɗannan kayayyakin daga cikin bishiya ne ko daga ƙasa ne. Duk wannan abin da ka gani a jiki, duk waɗannan daga ƙasa suke, duk itace ne da ake kayawa a yi waɗannan abubuwan. Duk waɗannan abin da ka gani da waɗannan da wayoyin nan da kake kallo da waɗannan kayayyakin daga ruwa ne ko daga dutse ko daga ƙasa, duk haka Allah ya tsara su. Ba kayan ɗan adam ko guda ɗaya na Allah ne. Hatta idza akazat zukrufa, sai ta riƙe ƙasar ta yi adanta, wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Idan aka samu mutumin da sha'awarsa ta hankalinsa yawa, an ka ce kai wallahi na ga gonarka ta yi kyau ta hanyar jama'a ne, maimakon ya ce ai bana Allah ya bamu damuna mai albarka. To idan bai da tauhidi sai ya ce maka ai tun watan biyu nake zuba kashin kaji. Shi a nashi ganin wannan kashin kajin da aka bashi da wani chemical din shi yasa gonar ta kyau. Kuma ba a shuka a cikin ɗaki. Don kai shuka a cikin ɗaki, vitamin ɗin da Allah ke bata na hasken rana ba za ta tsira ba.
Ko ta yi za ta langabe ta lalace. Ko a gonarka idan kana da bishiya, ka duba ka ga nagartar bishiyar da shukar take tsakiyar gona da wacce take ƙarƙashin bishiya. Idan inuwar bishiya tana taɓa shukar, ba ta samun yadda take nema, domin wannan inuwa tana hana ta samun abin da Allah ke fitarwa. Iskar da muke shaƙa daban da iskar da shuka take shaƙa. Iskar da muke fitarwa daban da wacce shuka take fitarwa. A cikinta Allah ke ɗebo wannan ya ɗebo wancan, sai ya haɗa ya saƙa su, sai ya halicci ruwa, sai ya ɗaga shi, sai ya saƙa wata kuma sai ya mishi girgije. Shine hadarin da ke tafiya, ruwan daban, girgijen daban. Kuma wani ƙasa da kilomita 2 yake tsakanin shi da nan inda muke. Za ga tsuntsaye da yawa Allah ya musu ilhama sun tsallake ruwan. Ana ta ruwa amma su suna can sama suna shawagi. Allah ne ba su ilimi dan ya tsallake su, sun tsallake shi sai tafi can su. Sai ya ba da umarni ga aikin da mala'iku suke yi, sai ya tsinka ruwan yadda zai sauka. In ya haɗu da yaro ka aike shi ko zai dawo daga makaranta, yadda ruwan in ya tare shi ba zai kashe shi ba. In ka aje mota, Allah baya aje ruwan ya sauko da shi daidai da zai fasa maka mota, kuma yana da ƙarfin da zai ruwan da duk ya rushe gidajenmu saboda tausayin Ubangiji. Kaga wannan aikin Allah ne. To shi Ubangijin nan shi ke saukar da wannan ruwan sai ya fitar da shi. Amma sai ka ji ɗan adam na cewa ai ni kaza ne. Shi yasa ko ɗanka za ka tura shi makaranta, ka ce mishi ina da wani almajiri a Zaria, mutumin Makarfi, ka je ka ya cike maka JAMB. To in ka ji na ce da ɗanka in kai course kaza ba za ka yi arziki ba, course kaza ba a kuɗi da shi, to ka canza mishi wanda zai bai shawara, ban san abin da nake ba. Shi Allah babu ruwan shi. Yanzu wani idan ka rubuta mai takarda ko da arabi ko da boko ba zai iya karantawa ba, amma wallahi ya fi jihar Bauchi kuɗi. Gwamnatin jihar Bauchi ba ya mata, gwamnatin jihar Bauchi wallahi ya fi ta kuɗi, zai iya bata bashin da ko bata biya shi ba ba zai kare ba, saboda shi Allah babu ruwansa. Wani ko yayi digiri ya fi 30 amma a gidan gwamnati yake, har yanzu yana gidan jami'a. Kuma ko ciwo yake baya salati, da ka taba shi zai ce what, all right, yes. Shi abin da ya ɗauka abin da aka zo da shi na Yahudu. Za ga mutum ya tsufa bai iya alwala ba, ya kusa komawa lahira bai san wankan janaba ba, amma in ya sai jarida sai ransa ya ɓaci, da biro suke zama. Akwai wani ɗan gilashi da ake sako da shi, ce that is terminological exactitude. Wannan irin edita ne wannan, amma wallahi bai sani ba. Duk wannan ilimin idan ilimi babu sanin Allah a cikin aikin banza ne. Duk ilimin da babu sanin Allah a cikin shi aikin banza ne. To sai Ubangiji ya tsara mana wannan, sai ya kafa mana doka, sai ya ce mu bi ta. Shi yasa awo da hankali, duk mai son ya gane awo da hankali to sai ya duba ya ga waɗanda Allah ya mutunta ya mutunta su. Yanzu ga malam da a ce da muka zo nan za a yi wa'azi, sai mu zuga kanmu, ba magoro ba, mahaukaci kenan. In ce ba ni fa da na so mu wa'azi, ko Malam Abubakar Gumi ko Malam Isma'il Idris bai yi abin da ne ba, ina tsammanin malam, ina tsammanin da wahalar gaske Ubangiji zai bani in wata 2 dan dai ina wa'azi, Allah zai toshe kunnen mutane daga saurare na, sun san ban san abin da nake ba. To ƴan uwa, abin da ya sa na bijiro mana da wannan, da aka ce da malam ya fara mana jawabin maraba, lokacin da Malam Usman ka gabatar da malam ka ce mana jawabin maraba, sai ya ce mu gode ma Allah da ya halitta mu a cikin musulmi masu imani. Wallahi da ya ga dama sai mu tare duk a nan wurin mu zanto makiyayan adawa annabi. Kai ko a ce mutum ba wanda yake jin haushi sai baban Fatima, to ai ka san masifa ta samu. To ina jan hankalin mu ƴan uwa, mu mai da hankali akan tauhidi. Malami na Allah ya masa rahama da gafara, Malam Usman Ibrahim, mutumin Zaria ne. Bai yi makarantar boko ba, yayi primary school in tara elementary ake ce mata kome ne. Yayi aiki lokacin da wasu turawa ake tuka su. Turawa da suka zo suna aikin a Najeriya, sai ya zanto yana tuka su, sai ku yi turanci a wajen su. Dan haka idan yana turancin ba kowanne professor ba zai iya turanci irin nashi. To ya je neman wani malami a cikin jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, sai ya tadda wasu mutane guda biyu suna fira a jikin mota, shi kuma ya dawo daga gona ya yi datti. Sai ya ga motar, sai ya ce bari in tsaya jikin motarsa don mun yi alkawari da shi nan zai samu.
Sai ya ji suna fira bayan ya musallama, sai ɗayan na ba ɗaya labari yana cewa yaro na ne ya rashin lafiya, shi yasa na tafi jami'a, ai na tafi Germany. Ya ce ba dan na je Germany ba da yaron na ya mutu. Ya ce to sai na ga wannan idan na bar shi a haka, in ji malami na, to shi ya riga ya mutu a imani. Ka san akwai mutumin da ke yawo za ka gan shi babban mutum ne, ana bin shi da sojoji da 'yan sanda, wani kuma ana mai fadanci, mai kuɗi ne, amma wallahi Malam Usman an ka zauna da shi minti 5 da yayi magana kai ka san mahaukaci ne, saboda zuciya ba ta da lafiya, zuciya ba ta da lafiya. Da ya je sai ya musu musallama da turanci, ya musu magana turanci, sai hankalin sai ya dawo zuwa gare shi. Suka je da yake saka turancin, ya ce na fahimci ku ‘yan uwana ne Hausawa, Fulani, Musulmi, kuma na ji ɗaya na ce ma ɗaya dokta, ɗaya na ce ma ɗaya dokta. Dokta ka gani PhD ba dokta a bracket ba, tunda a jami'a ne. Ya ce to amma na ji wata magana da kuka faɗa wace idan na tafi ni zan yi zazzaɓi, zan ciwo idan ban yi gyara a cikin maganar ba. Ka ce ɗanka ya rashin lafiya ba dan ka kai shi asibiti ba, ba dan ka kai shi Germany ba da ya mutu. Ka san akwai matsala ko? Sai ya ce da shi ka kamata ya ɗauka malam, ka kamata yana gaya mai ce eh to menene manufarka anan? Sai ce yes of course. Kamar yaro ne, ka ji abin da doktan ya gaya masa, shi malamin jami'a ne. Kamar yaro ne in kada mai wanka a baho, daro kenan ko kwatanniya ko masaki, ya ce yana cikin ruwan, yaron da bai da wayo in ya zame ya dilme ba zai iya ɗagowa ba idan ba wani ya zo ya ciro shi ba, ƙarshen ta ya mutu a ciki. Sai ya ce amma ko misalin ka fa yayi kyau gaskiya. Ya ce shine bambanci irin asibitocin Germany in ka haɗa su da Najeriya. Kasan zaka ga wai Bahaushe ne shi nan ƙarfi da yaji saboda son Yahudu, Hausa ma ba ta fita sosai sai an hana ta da Turanci. Malam ya ce wannan kuma gaskiya ne, to amma bari in maka tambaya. Ya ce ina jin kamala. Ya ce da ka je Germany yanzu sun duba shi sosai? Ya ce sosai. Ya ce amma kana ganin sun baka, na ga in maka sai mota ko batiri maka sai ana ba mu garanti ko? A ce wannan wanya garanti ne, idan ya lalace daga nan zuwa shekara ɗaya ka dawo mana da shi. Yanzu kana tsammanin irin maganin da suka bashi kana ganin zai shekara nawa a duniya bai mutu ba? Sai ce wannan kuma ba sai Allah ba. Eh, ya ce to wannan Allahn aikin shi aiki na Allah, aikin Allah ne, aikin Allah na Allah ne, kada ka shiga ma Allah gonarsa. Germany da kaje ba za su hana shi mutuwa ba, za su hana ciwo ba. Ina so in ɗora ka akan tauhidi, abinda ka faɗa na gane cewar ka samu ilimi amma baka samu ilimin da ake yi na addini ba. Shine ya awwalu ma yajibu ko alal mukallafi tasihu imani, inganta imani. Duk abin da za a gina shi babu imani wallahi malam aikin banza ne. Na sha faɗi malam a wajen wa'azi in gaya ma matasa su ji, ko yadda kuke da mutum, duk yadda kuke da mutum, idan ka lakanci babu abin da yake ba muhimmanci a duniya sai kuɗi, kai hankali da shi. Ko kai ka haife shi ko shi ya haife ka, ko sarkinka ne ko wanka ne ko ƙaninka ne, wallahi zai iya miƙa kai karɓi kuɗi ko a kashe ka ne. Dan akwai wanda yake tsammanin shi a duniya idan zai rayu babu kuɗi to gwanda ya ji kunya tashin alƙiyama, ran tashin ƙiyama ya ji kunya. Amma dai ana yawo to babu. Na je wani gari ne wa'azi a jihohin nan kusa da ku, wanda ya sauke ne ya ce min ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ya rasu. Da ya rasu ya bar gida a garinsu, ya bar gida a jiha kaza, ya bar gida a Lagos, ya bar gida a Abuja, ya bar gida a Kaduna. Ya ce mu a namu ganin muna ganin kusan duk jihar nan ba wanda ya fi shi kuɗi. Amma da ya rasu ya ce ni ne na lura da haƙƙin rabon gado. Ya ce wallahi tallahi takaddun bashi da ake ban shi na banki da 'yan kasuwa da suke bin shi bashi, ko an sai da waɗannan kadarar duka ba za ta biya bashi shi ba. Ya ce yanzu ga 'ya'yan sun fara kunkune, kada su zagan gwannan tattara masu dukiya in basu da masu gada a masu bashi. Ya gaya mai wannan. To wancan mutumin sai Allah ya mai wa'azi, sai ya ce da malam to kama ni lamba ka zan kira ka, zan rinka zuwa wajen ka karatu. Ya mai misalin gidansa. Sai ga wani profesa ya fito, shi kuma profesa na gaba da waɗannan mutanen wanda ya ce da bai kai ɗan shi Germany ba da ya mutu. ‘Yan uwa kuna tare da ni kuwa? Wallahi sun gaisa da profesa, ya ce wannan ai abokin profesa, ya ce mishi ai wannan malami na ne. Duk waɗannan karatukan da nake ni ba zan manta da shi ba har in daina numfashi ina mai addu'a, saboda ya taimake ni a rayuwa a ɓangaren karatu.
Ran da ya koma gida ya ce bari je sayayya, shi doktan da ya kai yaron Germany, sai matar shi ta kira shi ta ce yaron nan fa ya dawo daga makaranta, shi yaron da aka yi Germany kenan, ya ce kan shi na ciwo, ashe ajali ya zo, don Allah ya mai wa'azi. Wallahi a wannan nan da aka faɗa ba a yi sallah magarba ba, Allah ya karɓi ran yaron. Ya kira malam a waya ya ce to ina tsammanin na faɗi wani abu ne da Allah ya fusata da ni ya mun hukunci. Ya ce to in haka gane wannan to ka yadda Allah ya isa, to za ka tsira da imani. Tafiya babu imani masifa ce. A waya fa malam aka kama mutum, limami ne matashi, aka kama shi kidnappers, aka ce lamba wa zai baya, ya ba da lamba kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya, su bi kaɗai mahaifiyarsa ta kuma ɗayan na tuka babban mota ne, trailer ake ce mata ko da direban trailer ne shi kanin. Aka tambaye shi aka ce wa za ka ba da lamba, ya ce ga lamba ƙanina. Suka kira suka ce mun kama wani yana hannunmu. Aka yi tsada suka ce sai an ba da miliyan 5. Ran Laraba in ba kawo miliyan 5 ba za mu kashe shi. Da ya je saboda cin amana, saboda sha'awarsa ta fi hankalinsa yawa, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya ba, da ya je sai ya gaya mahaifiyarsu, dama babansu ya rasu, ya ce miliyan 20 muka yi da su, ina za mu samu miliyan 20? Kaga tun daga ne ya ƙarya. Me ya riba ƙaryar? Ka san uwa da ke san ɗako? Sai ta ce a'a, ko miliyan nawa ne gidan da muke ciki yanzu ne yake ba da shawara, dole ni gobe a nemo mai sayan gidan nan ya siya, mu je mu nemi wani gidan mu zauna, a ɗauki miliyan 20 ɗin nan a ba su, don ni ba zan bari yaron nan yana da tausayi. Sai ya koma gefe ya bi gidan, ya je ya kira ki da nafas ɗin wayar da suka kira sai ya ce mun yi ittifaki a gida ba mu da miliyan 20, ku kashe shi kawai. Wanda ake wayar da shi ya ce to ni ban da ikon kashe shi saboda akwai mai gidana da ya sa ni. Suka je ya kira shi a waya ya miƙa ya ce ga mai gidana, ya nanata wannan maganar. Ya ba wanda aka kama ɗin aka ce a kashe ɗin, ya ce waye wanda kuke magana da shi? Ya ce ƙanina ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Shi yake ba da labari, shi wanda aka kama ɗin. Ya ce sai shi shugaban ki da na faɗin sai ya kashe waya, sai ya fashe da kuka. Ya ce gani ina cikin bala'i da masifa ta mummunar tarbiyya. Ya ce amma na rantse maka da Allah, ni ɗin nan da ke kallo na fi ƙaninka imani, na fi shi tausayi, domin ni ne imani har ga Allah, wacce ta haife ka ba za ta ce a kashe ka ba wallahi. Sai dai ta kawo kanta a sake ka in dai uwa ce. Kai dai ka san uwa, uwa ake taɗe fa uwa. Ya ce saboda abin da ƙanin ka yi zan ƙyale ka, ba zan karɓi ko kwabo ba, ba zan kuma ɗauka wayar shi, zan sake ka koma gida. In kana da wata buƙata, me sana'a ka ya gaya mai, in kana da wata buƙata ka faɗa min a yi maka. A cikin kuɗin da aka kama mutane ya ɗauki kuɗi a leda ya bashi, suka ɗaukai a mashin suka kai shi har kusa da anguwa suka aje shi. Mahaifi kawai tana zuwa a gida sai ta gan shi, sai ta suma saboda farin ciki. Ka san uwa fa. Ya ɗago ya ce mata kaza, wallahi ya ɗauki kuɗin na ya ce ga kuɗin da suka bani, dama akwai ƴaƴan ƙanwata guda biyu da suke riƙe za ta aurar da su mata. Ya ce kin ga kuɗin da suka bani ko irga ban yi ba mama, ni ba zan ci kuɗin su ba, kuma ba za a mai da kuɗin su ba. Ki ɗauki kuɗin nan a ma yaran nan kayan ɗaki, ke ma kin huta. Saboda tausayi. Ƙanin nashi aka kira shi ya baro Kaduna zai tafi garinsu, yana tuƙo trailer, ya ji labarin an sako yayan nashi ya dawo gida. To da yake Allah mai hukunci ne, a hanyar Kaduna ya baro Kaduna bai zo Zariya ba, a nan hatsarin mota ya mutu. Kai in baka san Allah ba sai ka wahala, amma idan ka san Allah ka zauna lafiya. Daidai wannan nake jan hankalinmu, mu mutunta duk wanda Allah ya mutunta. Babu wanda ya isa ya tsire da imani ya zauna lafiya sai ya mutunta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, domin ya zaɓe shi ya fifita shi fiye da kowa. Manzon Allah ya fi kowace halitta daraja da Allah ya yi. Manzon Allah sallama Allah ya ɗaga darajarsa ya fifita shi akan kowa. Shi yasa matansa suka fi kowanne mata daraja. Ƴaƴan annabi sun fi ƴaƴan kowa daraja. Sahabbansa waɗanda suka zauna da shi sun fi kowa daraja. Zamaninsa ya fi kowane zamani daraja. Cikin magabata na ƙwarai suka ce shekara 10 da manzan Allah sallama ya yi a Madina, tunda Allah ya halicci zamani ba a taɓa yin shekara 10 ta yanuwa mai kyau irin wannan ba, har duniya ta daina yayi ba za a kuma shekara 10 da annabi a Madina ba. Yanzu da hauragiya muke. Manzan Allah na raye fa aka yi yaƙi ɗaya ɗaya sai.
Da aka yaƙi 67. Sau 27 manzan Allah na kwamandan yaƙi, so 40 manzan Allah na tura kwamandan yaƙi ya jagorance su. Bari mana misali da yaƙi ɗaya nuna muku cewa abin da aka yi zamanin manzan Allah na Madina ba za a maimaita shi yanzu ba. Akwai yaƙin da aka yi shine yaƙin Mu'tatu, yanzu tana ƙasar Jordan, da suna haɗe da Syria. Daga Madina zuwa can wurin kamar daga nan ne ka tashi mutum ka ce ya tafi Kamba ko ya tafi Kwatano. Ka san akwai nisa, kuma a doki suke tafiya ga zafin rana, ka san a Sahara suke. Manzon Allah sallama ya zo ya zaɓi samari guda 3,000, ita ce ruwaya ingantatta. A cikin mutum 3,000 da ya zaɓa, manzon Allah ya zaɓi kwamandojin yaƙi guda uku. Da ya zaɓi kwamandojin yaƙi guda uku, Allah ya turo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi, duk wanda ka naɗa shi kwamandan yaƙi ba zai dawo ba, za a kashe shi a wajen yaƙi. In ba annabi wa ke da wannan? Ka san sahabbai ba su da cin diddige, ba su da munafunci. Munafukai daban, sahabbai daban. Qur'ani ma sai da ya ce da manzon Allah sama la ta'alahum nahnu na'lamu, kai ba za ka gane su ba, ni ne na san su. Sanu azibuhum marratayn, Allah ce zan musu azaba iri biyu, summa yuradduna ila azabin, zan mai da su zuwa ga azaba mai tsanani, zan kama su. Ba sahabbai ba ne. Sahabban nan su ne su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Ali, su Talhatu, su Zubairu dan Awwam, su Abdurrahman bin Auf, su Sa'ad bin Abil Waqas, su Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza. Duk waɗannan da na ambata maka ba wanda Allah bai ba certificate ɗin gidan aljanna ba tun yana dare, saboda da'a da biya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a wannan yaƙin Mu'ta manzon Allah ya ce na zaɓi Zaid bin Harisa, wanda Allah ya umarce manzon Allah sama ka gaya mai ya saki Zainab matarsa, manzon Allah ya aura. A tarihin Zaid dan Harisa, da cewa ake Zaid bin Muhammad, Allah ya hana ya kira shi da sunan babansa ko a danganta shi da sunan mahaifinka, ba a gudun asali. Amma Zaidu ya saki Zainab, manzon Allah ya aure ta, har ya koma zuwa ga Allah ba a taɓa samu ta hanyar wahayi ko ta hanyar labari ko ta hanyar ruwaya ran da ya ci diddigen manzon Allah ko ya zagi annabi a bayan idansa ba. Amma a garuruwa da yawa nawa ne ake rabuwa in wannan ya aure su kimata wannan ya aura, ba fa haramun ba ne, ba fa haramun ba ne. Wani ladani ya saki mata liman ya aura, ya ce a Daidaita Sahu, ladani ya ɓata recin haɗa sahun ba kuke ɓata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Zaidu dan Harisa kai ne komandan yaƙi na farko. Yayi farin ciki ya ji daɗi domin ya san tafiya da zai ita ce tafiya mafi daɗi. Ya ce idan babu kai na zaɓi ƙanina ɗan uwana, wanda malaman tarihi suka ce duk cikin zuri'a Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ka samu wanda ya fi Jafar kama da manzon Allah da wahala. Yayan Sayyidina Ali dan Abi Talib ne. Yayan Sayyidina Ali ne Jafar dan Abi Talib. Yace kai ne komandan yaƙi na biyu, idan babu kai. Ka duba siyasa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa. Mu a nan 'yan siyasa an kaga sun ɗauko abin da za a mutu ko a sha wahala 'ya'yan talakawa ne. Amma manzon Allah sai ya ɗauko Jafar dan Abi Talib wanda ya karɓo mai auren Safiya. Malam kana zaka rinka karanta tarihin ka kamar kana filin ne. Ya aka yi haka malam a wurin nan? Inna lillahi. Saboda haka Jafar dan Abi Talibin kai ne kwamandan yaƙi na biyu, idan babu kai na uku shine Abdullahi bin Rawaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan babu Abdullahi bin Rawaha Allah ne zai zaɓi kwamandan yaƙi a cikin ku, ba ni ba. Yayi musu addu'a, yayi musu wa'azi, ya ba su haƙuri, ya gaya musu ga yadda ake mu'amala, ba a cin nasara sai da haƙuri da juna. Ba yadda za a haɗa mutum biyu, uku, huɗu, biyar a ce ku tafi, dole sai wani ya saba ma wani. To wannan haƙurin da shi za a shiga aljanna. Amma komai a ce sai ka rama, wallahi ba za ku yi nasara ba. Ko a yi nasara kai baka a ciki. Manzon Allah ya taka da kafa da tafi kowace kafa albarka, ya kai sa har bayan garin Madina ya musu sallama. Da suka tafi Mu'ta suna tudu sai ga kafirin sun fito. Ka san su kafirai tun na farko har na ƙarshe mutane ne masu ruba, da wanda zai iya yaƙin da wanda ba zai iya yaƙin ba, sai suka fito da yawa. Ka san kafin kai faɗa an kakare an gama da kai. Da suka ga yawan kafiran sai wasu suka ba da shawara, suka ce mu aika da yanzu a guje a koma Madina a gaya manzon Allah ya karo mana sojoji, mutanen nan suna da yawa. Shugabannin sai suka ja dinga suka ce muka yi haka mun yi asara. Manzon Allah ya mana zaɓi, ya mana addu'a, Ya mana wa'azi, ya tako har bayan garin Madina ya raka mu. Wani kuma ya ce za mu ji tsoron waɗannan mutane, ya ce to za mu cuci musulunci. Shi yasa kaji Ibn Hajar na ce alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hasisan, su ne suka yi tafiya tafiya mai nisa don musulunci ya tabbata. Duk wanda ya buɗe baki ya zagi mutanen nan, wallahi sai Allah ya tsine mai albarka. Manzon Allah na Madina, hankalin shi na wajen su a mota. Ana buga yaƙi, manzon Allah na Madina a masallaci. Aka kashe Zaidu dan Harisa. Mai ruwaya hadisi yadda yake nuna mana, wallahi yadda nake kallon ku a gabana haka Allah yake nuna manzon Allah filin yaƙin babu talabijin. Shi wani ya ɗauka yanzu ne ake wannan wireless, yanzu ana ɗauka wannan a matsayin live, mene ake cewa, live stream. Wallahi an yi ma manzon Allah fiye da wannan abun. Wannan ƙauyanci ne a wajen annabi, ya fi ƙarfin wannan. Shi manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Haka yake kallo, ya gaya masa sahabban da suke tare da shi, ya ce an kashe Zaid dan Haris, ya ce amma ƙani na ɗan uwana Jafar ɗan Abi Ɗalibin ya ɗauki tuta. Umayyatul Laysi ya sara hannunsa na dama, tuta za ta faɗi, riƙe da ta hannun hagu, ya sa mai wuƙa ya kashe shi mashi. Sai ga manzon Allah idanunsa ya kaɗa, ya aka yi? Ya ce an sara hannayen ƙani na ɗan uwana Jafar ɗan Abi Ɗalibin a fagen yaƙi, ya mutu. Ya ce amma har Ubangiji ya mai fuka-fukai irin na mala'iku guda 600, yana yawo duk inda ya ga dama gidan aljanna. Shikenan. Ai lokaci yayi malam. Ai malam lokaci yayi. Kafi ni sani da wazi yake malam. An ka ɗebo,
Sai ka gangara.
Kamar mota ce malam.
Sai ka gangara.
Idan ka ɗebo, In ka da matsala kawai ka taka birki.
Sai ka gangara.
Waye kwamandan yaƙi? Aka ce Abdullahi bin Rawaha. An ce an kashe Abdullahi bin Rawaha. Manzon Allah ya ce wani takobi ne cikin takobin Ubangiji ya ɗauki tutar, shine Khalid bin Walid. Ya ce na rantse da Allah da takobi 12 na tafi, da raguwa ɗaya na dawo da musulmi gida. Khalid bin Walid. Na so mu gangara a koma wasu mu'uta ta biyu zamanin Abubakar, amma babu lokaci. Abin da ke so in kai mana ƙarshe, mu mutunta waɗannan mutanen. Awo da hankali shine ka rinka mutunta wanda yake gaba da kai, wanda ya abin da ba za ka iya ba. Yanzu dai ko mutumin da ya fi kowa ƙarya a duniya, mustawa ne ma ake ce mishi? Shi saboda tsaba ƙarya cewa ya girma mahaifin shi shekara 4. Mahaifin shi ya fi kowa ƙarya mala. To idan ya buɗe baki ya ce Abubakar, Sayyidina Abubakar ba mutumin kirki ba ne, kai dai ka san duk wanda ya faɗi wannan magana tsinanne ne. Umar ya ce Umar ba mutumin kirki ba ne, kai ka san duk wanda ya faɗi wannan magana matsiyaci ne. Ka duba Usmanu, ka gode ma Allah da mahaifinka ya samu wannan sunan. Na riɗe ina gaya mahaifina, ni ne na 11 a wajen mahaifiyata. Ina da yayye 10, ina da ƙanne 3 a ɗakinmu. Mu 14 mahaifiyarmu ta haifa. Amma tana da ƙawaye mata wanda suka da 'ya'ya 16, ko abokina na san su 16 ne ko 17. Akwai wata makociya ta 'ya'yanta 19 babu tagwaye. Yanzu matanmu ko 10 ta haifa sai a ɗauka mahaifiyarka ce duk ta bi ta tsufa. Ba za su iya ba, saboda chemical, saboda dogon buri, saboda zulumi, saboda firgicin rayuwa. Amma da saboda zumunci, kuma da can ba dogon buri, shi yasa iyayen mu suke duk 14 ne da mahaifiyar ta haifa ba tsammanin akwai wanda ta haifa a asibiti ba. Duk a gida ake haihuwa lafiya lau. To Malam Usmanu shi ya auri Ruqayya ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi hijira da ita daga Makka ya tafi da ita Habasha hijira farko. Hankalin manzon Allah bai kwanta ba sai ya ji labarin Usmanu. Tare sai ya bashi Ummu Kulsum. Tare su manzon Allah babu ta uku, ya ce wallahi da ta uku sai mun kara maka Usmanu. Yayi ma Usmanu shaida 11, wacce ni idan ina karanta tarihin Usmanu sai in ji ma ina ma dan makarfi ne Usmanu, in ce makocin mu ne. Saboda sanin nake ma Usmanu. Amma wani matsiyaci ya buɗe baki ya zagi Usmanu, ina ya fahimta? Yanzu ko Shehu Dan Fodiyo mutum ke zagi malam, ai ba addini yake ba. Amr bin al-As shine gwamna na farko a Misra da Umar ya turo. Yace bari a matsayina na gwamna bari in yi abin da idan na sauka na tsaya gaban Allah ran tashin alkiyama, Allah zai tambaye ni mai kai ma musulunci a gwamnanka. Shi wani ai zai gaya ma Allah ran tashin alkiyama ne na sai gida a Ingila, Allah wallahi na sai gida a Germany, na ɓoye dala kaza, shine suke yi ai, na sai ma ƴaƴana shiya kaza dan kasi talauci. Ko ba haka ake yi ba? Shi Amr bin As ya ware kuɗi, ya ware dukiya. Uqbata bin Nafi'u ya janyo tawaga mutum 12,500 ko 13,000 suka fito daga Misra, Egypt kenan.
Suka shigo ta Libya, suka ratsa ta Chadi, suka fito ta Nijar, ba inda suka yi boda sai Maiduguri. Uqbatu bin Nafi'u janyo su. Suka hau wannan boda, ba inda suka daɗe sai garin birnin Kebbi, Najeriya. Daga nan suka koma ta Nijar, sai suka je Mauritania, suka je Tunisia, suka je Morocco, suka je Senegal. Mai ruwaya ya ce wallahi a lokacin mutanen da suka rage ba su wuce 4,000 ba, duk wajen mutum 9,000 ko duk sun mutu a hanya saboda farin cikin isar da saƙon annabi. A nan ne ya zaburi doki a cikin ruwa a Senegal. Daga nan sai tekun da ruwa ba iya gani, sai Allah kawai ya san abin da ke bayansa. Ya zara takobi ya kabara 12, sahabbai suna amsawa, sai ya fashe da kuka. Ya ce na rantse da Allah, da na san akwai gari a gaban ruwan nan sai na keta shi ko da zan mutu, saboda farin cikin isar da saƙon annabi. Amma wani ɗan iska ya zauna a Zariya ya zagi wannan mutumin ka ce zai tsira da imani. Waɗannan masifin sun ishe mu. Wallahi tallahi kuna kallo, kaga waɗannan fitinin, wani ya kashe wance, an kama wani, an kama wannan, sai dai mu roƙi Allah sauƙi, amma da ƙyar za su ƙare idan ba mun gyara ba. Tunda a Najeriya idan ka zagi ɗan siyasa sai a ɗaure mutum, in ka zagi annabi sai a baka lauyoyi. Nawa aka yi mala? An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Ka shiga gidan rediyo ka zagi sanatan ku ka sha mamaki. Juma'a yau an yi da kai, wallahi ƙarshen ta juma'a a gida a kurkuku za ka yi da uniform. Ka zagi gwamnan ku sha mamaki. Amma sai mutum ya waƙa ya zagi annabi, ko mutum ya buɗe baki ya soki ma'aikin Allah sallama, a bashi lauyoyi. Sai Najeriya a arewa. Arewa ne mutum bai san ka ba, baka san shi ba, kai mai koma ba, sai ya zage ka. Ba fa laifin da kai mai. Wani malami yake gaya min a Kano, ya ce min ya je umara kwanan nan shi da matar, sai mata ta ɗauke shi hoto malam a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da suka dawo gida sai ta ce kin ga da ba mu je umaran nan ba da yanzu kin ga an dawo da corona nan, sun kuma rufe boda. Ya ce wallahi yana kwance sai ya ɗauki waya sai postin ɗin hoton nan, waya yana farin ciki. Ya ce shi bai taɓa postin ba sai nan. Comment ɗin farko da wani ya masa a waya shine kalma ta yi girma ne saboda ana ɗaukar karatun. Dan wato wani irin bala'i ya tattaro irin wanda aka yi a wajejen Sambisan nan na zagi. Dan kaza kazan uba a zaliman matucan malamai, gidan uban ma ka samu kuɗi ka tafi umara. Ya ce to shi bai saba da irin wannan ba, sai tambaye shi ce malam mene maka ce sai zagin na biyu sai fi wannan. Yana gaya mana sai na ce da shi idan baka saba da zagi ba za ka kai inda za ka je ba. To sai ƙasa Hausa yanzu wallahi wani bai sani ba. Yanzu ba shi yasa wani malami a nan jihar Bauchi, Allah ya saka mai da alheri, na je neman murna, na ce na ji an zaɓe ka kaza a ƙungiyar Izala. Ya ce malam an taimake ni dai ta wani ɓangaren kuma zan sha wahala. Ya ce da can ina zaman lafiya ta, ya ce gashi ne niyyar zan canza mota, ya ce amma na fara tunanin in fasa canza mota nan za a ce dan na zama shugaba ne za a yi min sharri. Wallahi babu ruwansu. Duk masaraka in ka tare ka je ka sayar da ita, wallahi wani sai ya maka sharri, zai ce kuɗin ƙungiya ne. Kuma in za ka tsaye da shi gaban Allah, wallahi tallahi ya san ƙarya yake, kawai ya faɗa ne don ji daɗi. Ɗan uwa mu gyara kafin mu haɗu da Ubangijinmu, tunda akwai wa'azi an jima, bari in haƙura kawai haka malam.
Allah saka da alheri.
Yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Malam Adam bai zo nan ba ko?
Adam.
Eh.
Ya zo.
Wato mun yi fira da shi ga aboki na Malam Musa shi ma da an rama, suka ce mun samun gari mai yawan tuzure irin garin nan da wahala. Yanzu muka je muka yi wa'azin mata, ne musu addu'a duk wacce ke ita kaɗai Allah ya ba mijinta dama ya mata abokiyar zama. Kafin to Malam Adam ya ce idan aka zo a yi wa'azi daidai da tuzurai, saboda Allah ya wayaita garin nan da tuzurai. Malam Allah ya ma garin nan albarka. Duk wanda zai zo garin nan da niyyar zama na alheri, Allah ka bashi wurin zama. Duk wanda zai zo da sharri, Ubangiji Allah ka kore shi. Allah ka ƙara muku arziki da zaman lafiya. Duk inda muke zama, Ubangiji Allah ka amintar da mu. Allah ka yafe mana, ka yafe mu iyayenmu. Allah ka faranta mana rai. Allah ka faranta mana ranar mutuwa da ranar tashi. Malam muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ƙara lafiya da ƙarfin jagoranci. Allah ka sa duk abin da za mu yi, Allah ka ba mu ikon yin abin da Allah yake so. Sai mun dawo tafsiri wata azumi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun sha wa'azi a kan Allah, Allah saka da alheri. Kuma kada jama'a su ji haushin an dakatar da malam. Wa'azin akwai shi da yawa. Yanzu haka in Allah ya kai mu bayan ishan nan, malam zai gabatar da wani muhadara da wa'azi na walima a nan bayan Badala in Allah ya kai mu. Don haka insha Allah da zarar an tashi a nan sai jama'a su yi tururuwa don sauraron Karatuttuka da za mu saurara daga bakin malam. Kafin gabatar da masu ta'aliki, lokacin da malam yake cikin gabatar da wa'azi, daraktan agaji na jihar Bauchi ya samu halartar wannan muhadara. Muna maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Za mu gabatar da shugaban majalisar malamai na Katagum Local Government, Ustaz Muhammad Abdullahi Ibrahim, da ya gabatar da ta'aliki a taƙaice. Muna fata Allah mai sarki ya masa jagoranci. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lallai lokaci ya tafi, addu'a zan yi kawai ga malam. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Kuma kamar yadda aka ji an sanar, insha Allah malam zai gabatar da walima a layin Sa'i, ƙofar gidan sarkin Azare Mustapha, nan jikin rijiyar nan. Insha Allah a nan ne za a gabatar da ita walima din. Sannan kamar yadda mutane suka ji, insha Allah da izinin Allah bana in Allah ya sa da malam zai mana tafsiri a garin nan insha Allah. Kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya amsa mana, kuma Allah maɗaukaki ya cika mana burinmu. Kuma a yanzu haka muna tare da babanmu a cikin wannan gari, Kanal Adamu Girba, shi ma yana nan yanzu haka, shi ma yana masauki. Da haka muna fatan shi ma malam Allah ya ƙara masa lafiya. Shi kuma malam yanzu kaɗan ya gutsura wa mata, kaɗan ya gutsura mana. Wanda yake so ya ji inda za a baje, to sai ya je gurin wa'azi da daddare insha Allah. Malam, muna fatan Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma gudumawa, Allah ya ƙara wa harshenka albarka. Yadda ka zo ka same mu lafiya, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da zaka karantar da mu. In ka tashi komawa zuwa ga iyalanka, Ubangiji Allah ya amintar da kai, Allah ya mayar da kai lafiya. Kuma lalle mu mutanen garin nan mu gane, malam wallahi mutunta mu ya karrama mu ya karɓi wannan gayyata ta mu. A yanzu hakan nan da malam suna shirye-shiryen tafiya Sokoto. Mun sani ana gabatar da walima kusan ta ƙasa ce a Sokoto, kuma yana daga cikin wanda national headquarter ta ce masa ya kama hanya ya tafi Sokoto, saboda shugaban mataimakin shugaban gudanarwa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, Professor Sani Sagir Sokoto, mun san ya zama professor wanda da doctor ne, wanda kuma yanzu shine mataimakin shugaba na ɗaya. To an je a yi walima a masa murnar zama professor. To wannan da malam zai tafi can. Kuma malam in akwai kamar a ce titsiye, domin ranar Laraba da daddare, da daddaren ma ya ƙarfe 9:30 muka kira malam, muka nemi wannan alfarmar, kuma malam ya ansa mana. Jama'a, ya mutunta mu ko bai karrama mu ba? Ya karrama mu, ya mutunta mu. Muna roƙon Allah saka masa da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙara lankwanta alkhairi a bakin sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu ƙara ba wa shi shugabanmu na wannan masallaci, Chief Imam Musa Abdulkarim Tahir, da mintuna shi ma ya ɗan sa albarka a wannan taro. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ba mu lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها السامعون الكرام. Babu shakka, kamar yadda lokacin da aka ce in yi maraba da zuwan malam, na yi maraba da zuwansa, kuma na ce muna wa Allah godiya don ni'imar da ya mana ta addinin musulunci. Sa'ar da mutane za su yi a bayan wannan ƙasar suna raye a kanta, ya zama akwai masu yi musu wa'azi. Yanzu abin da malam ya karantar da mu ɗin nan, don Allah akwai wanda bai fahimci abin da aka karantar ba? Akwai wanda ya ji wani kuskure? A kuskure in akwai, akwai? To, wanda ya ji karatu bai ji kuskure ba, a kaddara cewa akwai mato, amma Allah shine masaninsa, amma gaskiyar tarin jayi duk komai a ciki, sai ya aiki da waɗannan gaskiyar da ya ji. Ya siffanta da Alkur'ani ko ya saba Alkur'ani? Ya siffanta da Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya halicce mu ya ba mu addininsa, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan littafi Alkur'ani, ya ce masa: "Bashir ibad, ya Muhammad, kai albishir ga bayina."
Alladhina yastami'una alqawla su ne waɗanda suke tsaya su shaurari magana. Malam, mun shaurari maganarka, mun fahimci maganarka, roƙon da muke wa Allah, Allah ya taimake mu yi aiki da shi. Fayattabi'una ahsanahu, sai su bi abin da yake shine mafi kyau. Sai aka ce kaza in kayi ƙarya ake ce masa wuta ake zuwa in an je in an bi. Kaza in an bi shi ake cewa gaskiya, gaskiya in an bi ta aljanna ake zuwa. Wannan ya kamata mutum ya ɗauka, sai ya ɗauki gaskiya. To Allah ka sa muna daga cikin masu binciken gaskiya kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yabi Salman al-Farisi, suke ce masa albahisu anil haqi. Malam, muna maka addu'a yadda ka zo Azare Katagum Local Government lafiya, har Allah ya azurta mu da samun zuwanka wannan masallaci, to kuma Allah ya sa haka zaka je ka tadda mutan gida lafiya. Abinda ka karantar ɗin nan, Ubangiji Allah ya sanya tasirinsa cikin addinin Allah din. Allah ka sanya samari matasa a tsaya a zamo gwaraje a taimakon addinin Allah. Mu ma dattawa akwai matsayinmu, domin a wancan lokacin akwai dattawan irin su Amr bin al-Jamuh, yana da shekara 80 ya ce sai ya je yaƙi, ‘ya'yansa suka ce ba zai je ba. Ya kawo ƙara wajen Sayyidina Umar, ya ce ga ‘ya'yana suna mun bakin cikin shiga aljanna. Sayyidina Umar ya ce haka suka ce, suka ce ba zan je yaƙi da wannan gurguwar kafar ba, ni ko so nake sai na taka tsakiyar aljanna da wannan gurguwar kafar. Sayyidina Umar ya ce ku bar shi, la Allah zai azurta shi da shahada. Kuma haka aka yi a wannan yaƙin ɗin, ya yi shahadar. Ɗansa yana ta gwagwarmayar yaƙi don ya shi ma ya mutuwar shahada, bai yi mutuwar shahadar ba, aka yanke hannunsa ɗaya, ya ci gaba da yin yaƙi da hannu ɗaya har Allah ya sa yaƙin musulmi suka ci nasara, aka baje, aka zo aka treatment ɗinsa a gida, aka warkar, Allah ya warkar da shi. Lokacin da ya warke, Sayyidina Umar ya kawo abinci, ya ce kowa zo a ci abinci. Wannan saurayin sai koma gefe bai ci ba. Sai ya ce la'alla kana kunya saboda hanyar hannunka ɗaya shi sa ba za ka zo ka ci abincin nan ba ko? Ya ce eh ƙwarai. Sai Sayyidina Umar ya ce wallahi la azuqa hadha da'am hatta tukhalidahu bi yadikal maqduwa. Wallahi ba zan ci wannan abincin ba sai ka sa hannunka gutsurarren nan ka yi haka a ciki tukunna da in ci. Akramaka Allahu, na daɗin ba sa kyamar mabiya ko? To Allah ya sa na yanzu ma haka. Wasalatu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu za a ba mutane dama waɗanda alwala suka kakkare a je a sake alwala, wanda kuma alwala ba ta kare ba za a tashi za a gabatar da sallah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kafin nan ga malam Imam zai gabatar mana da addu'a, Allah ya sa kowa ya yi.
Alkhairi Allah ka biya wannan malami namu, Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda ya karantar da mu, Allah ba mu ikon aiki. Dukkan bukatu na alkhairi Allah ka biya, sharri Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadan wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana warhamna wa hadina warzuqna wa afina. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين. آمين.